بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Balaga a nan Bauchi, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci da maraba da lale bayan hutun azumi da na sallah da muka dawo a yau, da wannan gaisuwa mai albarka: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 16 ga watan Shawwal, shekara ta 1444 bayan hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. 6 kenan ga watan 5, shekara ta 2023 miladiya. A wannan majalisi a irin wannan rana muna karatun Alƙur'ani ne da koyon tafsirinsa. Don haka mun dawo mu dora daga inda muka tsaya, mun ci gaba daga inda muka tsaya ne a cikin watan Ramadan. Don haka mun kai har zuwa aya ta 123 a cikin Suratul Baqara. Yau da yardar Allah za mu ci gaba daga nan mu karanta aya ta 124, wato wa idibtala Ibrahim rabbuhu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana katari da karanta Alƙur'ani daidai, da fahimtar ma'anoninsa daidai, da tadabburi a cikin ayoyin, da kuma yin aiki da hukunce-hukuncensa bisa hanyar da za mu samu yardarsa. Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadojin da muka yi a cikin watan Ramadan, da kuma gafarta mana kurakuranmu na cikinsa ko gabaninsa ko bayansa. Allah kuma ya sa muna cikin bayi da suka samu ‘yanci daga wuta zuwa aljanna. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟
Na.
قال لا ينال عهد الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن، قال إني جاعلك للناس إماما، قال ومن ذريتي، قال لا ينال عهد الظالمين. Allah madaukakin sarki ya ce, ka ambaci ko ka tuna yayin da Ubangiji ya jarrabi Annabi Ibrahim, ko kuma ka ambaci yayin da Ibrahimu Ubangijinsa ya jarrabe shi, bi kalimatin, da waɗansu kalmomi, fa'atammahunna, sai ya cika waɗannan kalmomi kuma Ya ci wannan jarabawa. Qala, sai Allah ya ce da shi: inni ja'iluka lin-nasi imama. Hakika ni zan sanya ka shugaba ga mutane. Qala, Annabi Ibrahim sai ce: ya Ubangiji, wa min zurriyyati, ka haɗa har da zuriyata. Qala, sai Allah ya ce da shi: la yanalu ahdi zalimin. Alkawari na baya riskar azzalumai. Wannan aya ta zo ne bayan an cika jerin gwanon ayoyin da suke magana akan Banu Isra'ila da kiraye-kiraye da Allah ya yi musu tun daga farkon jerin ayoyin, tun daga inda muka ɗauko ya bani Isra'il uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Su Banu Isra'ila, kamar yadda muka ji a wajen mukaddima tasu, ‘ya'ya ne da suka fito daga tsatson jikan Annabi Ibrahim, shine Isra'il, wato Yaqub alaihi salam. Yaqub ɗa yake ga Ishaq, Ishaq kuma ɗa yake ga Annabi Ibrahim. Dukkan Banu Isra'ila suna nasabta kansu ne da cewa Annabi Ibrahim nasu ne, kuma suna kan tafarkinsa, sawa'un Yahudu suke ko Nasara. Musulmi ma suna nasabta kansu ga Annabi Ibrahim. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: wa ja'alna lahu lisana sidqin fil akhirin. Allah ya bashi kyakkyawan harshe na ambaton gaskiya akan mutanen da za su zo bayansa. Shi yasa kowane addini yana neman jingina kansa ga Annabi Ibrahim. Duk da cewa Allah ya raba, ya ce Annabi Ibrahimu ba na Yahudawa ba ne, don shi ba Yahude ba ne, ba na Kiristoci ba ne, don shi ba Kirista ba ne. Ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Shi ya kasance musulmi ne. Wakan musulmi su suka fi dacewa da Annabi Ibrahim. Inna awlan nasi bi Ibrahim lalladhina tabauhu wa hadha an-nabiyyu walladhina amanu. Waɗanda suka fi kusanci da su jingina kansu ga Ibrahim su ne waɗanda suka bi shi, ko a zamaninsa ko bayansa. Haka kuma wannan annabin sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi imani, musulmi kenan. Amma Yahudawa da Kiristoci, Annabi Ibrahimu ba nasu ba ne. Shi yasa a nan sai Allah Maɗaukakin sarki ke nuna mana wa ya fi cancanta da ya zama ya dace da tafarkin Annabi Ibrahim. Shi ne Allah ya fara da ba da labarin jarabawar da yawa Annabi Ibrahim, ya ci jarabawar. Ku Banu Isra'ila da kuke jingina kanku ga Annabi Ibrahim, jarabawa kala-kala Allah ya muku, mun karanta tun daga farko har zuwa nan inda aka tsaya a baya. Sun ci jarabawar nan? Kusan dukkan jarabawar da Allah ya musu sun faɗi. Kusan dukkan abin da Allah ya musu na ni'ima, bayan ya ce su gode masa a kai, sun masa butulci. Kusan dukkan alkhairai da Allah ya musu, ba su gode wa Allah ba a kai. To shi ne Allah ke nuna cewa Annabi Ibrahimu alaihi salam shi ba haka yake ba. Tafarkinsa shi ne tafarkin da mu'mine ke ƙoƙarin bi, shi ne tafarkin cin jarabawa da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora a kanka, ba irin tafarkin da abin da Ahlul kitabi ko Banu Isra'ila suka riƙa rayuwa a kai ba. Shi ne Allah ya ce: wa idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimat. Ka gane bambanci tsakanin Banu Isra'ila, duk abin da suka riƙa yi da muka karanta a baya, da kakansu Annabi Ibrahim da suke riya cewa suna kan tafarkinsa, shi kuma ga yadda suka ƙare da shi da Ubangiji. Shi ne Allah ya ce: ka tuna ko ka ambaci idibtala Ibrahim rabbuhu, yayin da Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim. Ibrahim a nan shi ne maf'ulun bi, ya zama muqaddam.
Rabbuhu shine fa'il, bi ma'ana wa idh ibtala rabbu Ibrahim Ibrahim. To amma saboda fasaha irin ta Alqur'ani, sai Allah ya kawo kawai wanda aka yi wa jarabawar ya faɗi wanda ya jarabawar. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu. Allah ce ka tuna lokacin da Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim. Ibtala bi ma'ana ikhtabara wa imtahan. Ibrahim kuma suna ne na wannan annabi mai daraja wanda yake cikin mafi girman daraja cikin annabawan Allah. Bal ma cikin annabawan Allah kaf, in ban da manzan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, farin jakada shayabo, babu wanda ya kai shi daraja. Shi ne mai suna Ibrahim ibn Azar. Ibrahim shi ne sunansa, ko Ibrahim ko Ibrahim ba tare da ya'un ɗin ba, duk ya zo a cikin kira'o'i. Annabi Ibrahim alaihi salam ya kasance annabin Allah ne da Allah ya tayar da shi, ya rayu a birni a ƙasar Iraki, amma kuma ya je ƙasashe da yawa. Ya rayu a ƙasar Iraki, ya rayu a ƙasar Masar, ya rayu a ƙasar Sham, kuma ya rayu a ƙasashen Larabawa na Jaziratul Arab. Domin shi ne ma wanda ya fara kafa Jaziratul Arabiyya, domin shi ne wanda ya fara taka Makka, kuma har daga baya ta zo ta zama gari. Baka yana cikin annabawa waɗanda suka yi rayuwa a wurare da yawa, kuma alherinsu ya yaɗa dukkan ɓangarori na duniya. Yana da khasa'is da darajoji na musamman. Babba daga ciki shine yana daga cikin annabawa da ake ce musu ulul azmi min ar-rusul. Wa id akhadna min an-nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuh wa Ibrahim. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم. Kuma shi ne ake ce mishi Abul Anbiya al-thalith, uban annabawa na uku. Uban annabawa na farko shine Annabi Adamu alaihi salam, domin daga gare shi ne dukkan tsatson bil adama ya fara. Daga shi kuma sai Annabi Nuhu alaihi salam, shine uban annabawa na biyu, domin shi ne wanda Allah ya ce wa ja'alna dhurriyyatahu humul baqin. A ba shi ba, shi ne wanda Allah madaukin sarki ya ce zurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana 'abdan shakura. Shi kuma Annabi Ibrahim shi ne wa ja'alna dhurriyyatahu humul baqin. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce Annabi Ibrahim alaihi salam shi ne wanda a sanadiyarsa ya zama zuriya ta annabawa mafi yawa. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Na'am.
نرفع درجات من نشاء، إن ربك حكيم عليم.
Na'am.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب، كلا هدينا، ونوحا هدينا من قبل، ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Na'am.
وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس، كل من الصالحين.
Na'am.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا، وكلا فضلنا على العالمين.
Dawuda wa Sulaimana wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa'a wa Yunusa wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Waɗannan duka zuriyarsa da shi sa Allah ce wa min zuriyati. To haka sai zama shine abul anbiya bayan Annabi Nuhu alaihi salam. To shine waja'alna dhurriyyatahum al-baqin, da kuma da Allah ya ce zurriyata man hamalna ma'a Nuh, da kuma a saman sa Annabi Adam, ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina min dhurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dhurriyyati Ibrahim. Kaga waɗannan su ne iyaye akan dukkan annabawa. To Annabi Ibrahim alaihi salam shi yake da wannan daraja da duk wani annabi da ya fito daga bayansa to daga cikin zuriyarsa. Albarkar addu'ar da shi da kansa ya roƙa akan Allah ya sa a cikin zuriyarsa a samu shugabanni na addini, kamar yadda za mu ji a nan gaba. Shi ne wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu. Shi wannan shi ne Annabi Ibrahim din alaihi salam, yana daga cikin annabawa da suka fi kowa gwagwarmaya akan addini, kuma yana daga cikin annabawa da suka fi kowa shan wahala, amma kuma yana cikin annabawan da suka fi kowa cika aikin Allah. Shi yasa Allah ya faɗa da kansa ya ce lallai ya jarrabe shi kuma ya ci jarabawa. Shi ne wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimat, da waɗansu kalmomi. Kalmomi nan da ake nufi su ne wanda Ibn Kathir ya ce kalimatun qadariyya wa kalimatun shar'iyya. Kalmomi waɗanda suka shafi ƙaddara da kalmomi da suka shafi shari'a. Kalmomi da suka shafi ƙaddara su ne jarabawoyi da Allah ya riƙa masa, ya ɗora masa kaza, ya ɗora masa kaza, ya ɗora masa kaza a cikin al'amura na rayuwa, kuma ya haƙura ya ci jarabawar, bai taɓa kuka ko ya nuna wa Allah gajiyawa ba. Kalmomi na shari'a shine a ɗora masa hukunci kaza ya ci, a ɗora masa wancan hukuncin ya yi, a ɗora masa wannan umarnin ya aikata, a ce an hana kaza ya bari. Duk wata doka da ta shafi shari'a ita ma kalimat ce, duka ya ci. Shi ne ma'anar ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimat. Kalimat qadariyya kauniyya, kamar Allah madaukakin sarki ya ce ka je kai wa'azi amma za a kona ka, sai yadda kuma bai gudu ba, kuma har aje a jefa shi a wutar. Yana da matarsa yana son ta, bai taɓa haihuwa ba, sai sanadiyar ta tana haihuwa Allah ce ɗauke ta kai ta daji ta biya barka, kuma haka yi. Daga baya bayan yaron ya girma ya samu ya tsaya ya zama daidai ya samu abin da yake so, sai Allah ce je ka yanka ɗan. Shikenan sai ya ɗauki ɗan kuma ya je danna shi har ya sa wuƙa zai yanka. Aslama wa tallahu lil jabin. Allah ya ce masa ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Haka ya cika duk wata jarabawa da Allah ya masa akan rayuwa, ba wanda bai cika ba. Ya fara wahala akan da'awa tun daga gida. Mahaifinsa shi ya fara zaginsa, amma haka ya riƙe. Mutanen garinsu suka taru a kansa gaba ɗaya suka ce harriquhu wansuru alihatakum, ku ƙona shi. Babansa kuma ya ce masa la'arjumannaka, sai na jefe ka, ba ta inda zai samu sauƙi. Amma fa atamma hunna, sai da ya cika. Sannan kuma ga jarabawa ta shari'a, Allah ya dora masa wannan da yi. Wannan bi kalimat shi yasa aka samu maganganu na malaman tafsiri daga kan magabata tun daga kan sahabbai zuwa waɗanda suka biyo bayan su, shi menene kalmomin nan na musamman da aka ce Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim kuma ya cika. Waɗansu suka ce kalmomin nan shine al-Islam wa tauhid, musulunci shi kansa da Allah ya bashi a matsayin shi ne ya zama hamilu liwa'il Islam, jagoran musulunci a duniya. Domin daga kansa ne aka fara samu har ma ya sa wa addinin musulunci ma musulmi sunan musulmi. Huwa sammakumul muslimina min qabl. In qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu. Allah ya ce ka musulunta, ya ce ai na musulunta. Sannan Allah ya bashi jagoranci akan maganar riƙe tauhidi. Ya tsaya a gaban duniya lokacin da duniya ta yi nisa a cikin shirka da bautar gunki. Ya yi gwagwarmaya da masu bautar gumaka na itatuwa.
Ya yi gwagwarmaya da masu bautar rana, ya yi gwagwarmaya da masu bautar wata, ya yi gwagwarmaya da masu bautar taurari. Falamma janna alaihi laylu ra'a kawkaba, falamma ay abin nan, sai kuma falamma ra'a al-qamara bazighan, sai falamma ra'a ash-shamsa bazigha. Duk waɗannan ya ta gwagwarmaya da su kowanne, da waɗanda suke bauta a cikin dare. Fa nazara nazaratan fin nujum fa qala inni saqim. Duk wannan yayi ta yi, amma haka Allah ya sa ya fita kuma ya tsaya akan tauhidi tsantsa. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Allah ce da dai bai taɓa shirka ba shi. Fattabi'u millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Sannan ya ce wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma kana wa ma ana minal mushrikin. Shi haka ya tsaya akan wannan. To sai suka ce kalimat ɗin nan shine thabatuhu ala al-islam wal iman wat tauhid. Haka ya cika. Waɗansu suka ce kalimat ɗin da Allah ya jarrabe shi da su shine wato sha'airul Islam wa ahkamuhu wa awamiruhu wa nawahi, abubuwan da suke cikin addinin musulunci na umarni da hani da siffofin zama mumini na gaske. Suka ce abubuwa 30 ne, kuma Annabi Ibrahim ya cika su duka. Duk wani annabi in ya zo sai a ce to ya koyi da abin da Annabi Ibrahim ya yi, da ya cika su fa akan mahunna. Suka ce guda 30 ɗin nan, 10 a suratul Tauba, 10 a suratul Ahzab, 10 haɗin gwiwa tsakanin suratul Mu'minun da suratul Ma'arij. Na suratul Tauba, at-ta'ibun al-'abidun.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون
Na'am.
الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر
Na'am.
والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Aga at-ta'ibuna masu tuba, al-'abiduna masu ibada, masu bauta, alhamiduna masu godiya ga Allah, as-sa'ihuna masu yawan azumi, ar-raki'una masu yawan ruku'u, as-sajiduna masu yawan sujada, al-amiruna bil ma'ruf masu yawan umarni da kyakkyawa, wan nahuna 'anil munkar masu hana mummuna, wal hafizuna li hududillah kuma masu kiyaye dokokin Allah. Wannan duka Annabi Ibrahim ya cika, shi ne jagora a ciki. Sannan a suratul Ahzab ya jero sifofin mu'minai maza 10 mata 10. Annabi Ibrahim shi ya fara cika su.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات
Na'am.
والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين
Na'am.
والمتصدقين والمتصدقات والصائمين
Na'am.
والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم
Shi musulmi ne, innal muslimina wal muslimat. Shi mu'mini ne, wal mu'minina wal mu'minat. Shi mai biyayya ne ga Allah, wal qanitina wal qanitat. Shi mai gaskiya ne, was sadiqina was sadiqat. Shi mai haƙuri ne, was sabirina was sabirat. Shi mai tsoron Allah ne, wal khashiina wal khashi'at. Shi mai ba da sadaka ne, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat. Shi mai azumi ne, was sa'imina was sa'imat. Shi mai kiyaye farjinsa ne, wal hafizina furujahum wal hafizat. Sannan kuma shi mai yawan ambaton Allah ne, wa zakirina Allah kathiran wa zakirat.
Allahu akbar.
A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Sannan sai kuma sauran sifofi da Allah ya faɗa a suratul mu'minun. Qad aflaha al-mu'minun.
قد أفلح المؤمنون.
Na'am.
الذين هم في صلاتهم خاشعون. والذين هم عن اللغو معرضون. والذين هم للزكاة فاعلون. والذين هم لفروجهم حافظون. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Na'am.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Na'am.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Iya waɗanda Allah ya faɗa a nan kenan, sai aka cika, aka maimaita waɗansu, aka kuma ƙara da waɗansu a suratul Ma'arij. Illa al-musallin.
إلا المصلين. الذين هم في صلاتهم دائمون.
Alladhina hum
إلا المصلين. الذين هم في صلاتهم دائمون.
Alladhina hum ala salatihim.
الذين هم على صلاتهم دائمون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
An yi ala rama alladhina hum ala salatihim da'imun. والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون.
Allahu akbar. Allah ya ba da lada.
Saboda haka waɗanda Allah ya faɗa a nan, alladhina hum bi shahadatihim qa'imun, da waɗanda bai faɗa da sauran waɗanda bai faɗa a can ba, in ka haɗa su ne guda 10. Baka Allah ya ce su ne Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim da su, fa atammahunna, dukkan su Annabi Ibrahim ya cika. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, abin da ake nufi shine almanasik, abubuwan da Allah ya umarce shi ya tsaye da su dangane da aikin hajji. Allah ya umarci Annabi Ibrahim akan ya yi shelar mutane su yi aikin hajji. Wa addin fil nasi bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin amiq. To da ya kira mutane suka zo, to kafin nan sai da Allah madaukakin sarki ya ce da shi, shi zai gina inda za a rinka yin ibadar aikin hajji. Allah ya ce wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahira baitiya lit-ta'ifina wal 'akifina wa ruk'is sujud, kamar da za mu je a nan gaba. To Annabi Ibrahim alaihi salam yayi wannan aiki, sannan ya zo ya gina, sannan ya zo ya kira mutane su yi aikin hajji, shi kuma ya tsaya ya yi aikin hajjin tare da mutane. To wannan shi ne kalimat.
Na'am.
Waɗansu malamai suka ce kalimat da ake nufi shine wato hisalul fitra, waɗanda Annabi Ibrahim ya fara musu, waɗanda ɗan adam da bai sake yi su da sunan addini ba. Su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Aisha a cikin Sahihu Da ya ce ashirun min al-fitra, abubuwa guda 10 su ne fitra, wato wanda ya dace ya bambanta ɗan adam da sauran halittu. Duk ɗan adam ya kamata ya kula da waɗannan a cikin babin tsafta da tsarki, don ya bambanta kansa da dabba da sauran halittu. Ɗan adam ne kaɗai ke kula da su. Guda biyar a ka, guda sauran biyar kuma a sauran gangan jiki. Na kai, kurkuren baki da shakan hanci, rage gashin baki, cika gemu da kuma raba gashin kai. Idan gashin kai ya taru ya yawa, falqur ra'as. Waɗannan abubuwan guda biyar da suke kai, Annabi Ibrahim alayhi salam shi ya fara yi su. Sannan sauran guda biyar da suke gangan jiki: kaciya da yin tsarki wajen bawali ko bayan gida, yanke faratu, yanke tiske gashin hammata da kuma aske gashin gaba. Waɗannan abubuwan na tsafta guda 10, idan ka haɗa su, su ne khisalul fitra. Annabi Ibrahim shi ya fara su. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wani mutumin da ya fara yin kaciya a duniya shine Annabi Ibrahim. Iftatana Ibrahim bil qaddumi wa huwa ibn 80 sana. Yana ɗan shekara 80 Allah ya ce masa, je kai wa kanka kaciya, sai ɗauki gatari da shi yayi. Shine alqaddum, irin gizago ɗin nan, abin da ake sassaƙa da shi, shi ya ɗauka saboda Ubangiji tunda ya ce a yi kuma ba aska a wurin, ba wanzam, sai ya yi da kansa. Wannan shi ne ma'anar fa'atan mahunna, duk abin da Allah ya ce masa sai ya cika. To shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'atan mahunna, bi ma'ana akmalahunna haqqal ikmal wa addahunna haqqal ada wa waffa bihinna haqqal wafa. Shine wa Ibrahim alladhi waffa, ya cika. Haka wannan shine ma'anar wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimat fa atammahunna, sai Annabi Ibrahim ya cika su. Qala, sai Allah ya ce to ga sakamakonka, idan Allah ya jarabawa ka ci to zai biya. Sai Allah ya ce biyan ka da zan yi shine inni ja'iluka lin-nasi imama. Zan naɗa ka ka zama kai ne shugaba ga mutane. Imam da yake nufi a nan shine imamatu din, imama jagoranci na addini, jagoranci a ɓangaren tsoron Allah. To shine Annabi Ibrahim alaihi salam Allah ya naɗa shi ya zama, kuma lalle ya zama, shine ma'anar inna Ibrahim kana umma, bi ma'ana qudwa, shine shugaba. Kuma shi yasa kowane annabi da biyo bayansa, ciki har da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk darajar da tasa sai da aka ce koyi da Annabi Ibrahim, kar yayi addinin da ya saba da na Annabi Ibrahim. Thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin. To wannan shine ma'anar zan naɗa ka ka zama shugaba. Annabi Ibrahim yana jin wannan sai ya ce, qala, sai ya ce, ya Ubangiji, wa min zurriyyati, to a sa mun da zuriya ta ma. Wannan min ɗin ko ta zama da tab'idiyya ce ko kuma ta zama bayaniya ce. Idan ta zama bayaniya, yana nufi wato kamar za'ida ce. Rabbi ja'alni imaman waj'al zurriyyati a'immatan fid din. Ya Allah, ka sanya ni in zama shugaba kamar yadda kace, zuriya ta ma ka ba su. Yana nufin kowa da kowa ma ya samu ke. Shi ne Allah ce a zan ware, ba kowa zan bashi ba, la yanalu ahdi zalimin, banda azzalumai. A cikin zuriyar ka kuma za a samu azzalumai. Na fata an fahimta. Kaga wannan min din ba yana nufin a zaɓi waɗansu ba, yana nufin kowa ma ya samu. Min takan zo da wannan ma'ana kamar rabbana والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. Kaga wannan min din ba yana nufi da tab'id ba. Rabbana hab lana min azwajina yana nufi rabbana ij'al azwajana wa dhurriyyatina. Don haka amma a ma'anar ta zama min tab'idiyya ce, wa min zurriyati, ka zaɓa daga cikin zuriya ta ka ba su su. Sai Allah ya ce zan bayar, amma fa la yanalu ahdi Zai samu ba. A cikin zuriyarka kuma, tun daga nan Allah ya nuna masa cewa zai zama hanjin jigila ne, akwai na ci, akwai na zubarwa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce Annabi Ibrahim a cikin zuriyarsa, wa barakna alaihi wa ala Ishaq wa min zurriyyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Akwai mai kyautatawa, akwai kuma azzalumi. To azzalumin kuma la yanalu ahdi zalimin. Waɗannan ban yi alkawarin zan ba su shugabanci na addini ba, banda azzalumai. Kuma dama Allah ya ce mana, wa laqad arsalna Nuhan wa Ibrahim wa ja'alna fi dhurriyyatihima an-nubuwwata wal kitab faminhum muhtad wa kathirun minhum fasiqun. Da yawa daga cikin su fasikai ne. To waɗannan fasikan su ne ma'anar la yanalu ahdi zalimin. Waɗannan kan ba zan ba su shugabanci. Qala wa min dhurriyyati, ya Allah ka sa daga cikin zuriyata. Wannan addu'ar Allah ya amsa ko bai amsa ba? Ya amsa, amma ya ce banda azzalumi. Dalilin da ke nuna Allah ya amsa shine Allah ya ce wa ja'alna zurriyatahu humul baqi. Sannan kuma Allah madaukin sarki ya ce wa ja'alna fi zurriyyatihima an-nubuwata wal kitab. An gane ko? Kuma Allah ya faɗa cikin suratul Ankabut cewa Annabi Ibrahim wa ja'alna fi zurriyyatihi an-nubuwata wal kitab wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Haka a cikin zuriyarsa din Allah ya karɓa. Shi yasa ma kaji ya ce wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzil muhsinin, da sauran annabawa duka da aka faɗa. Haka Allah ya amsa wannan addu'a. Kama Allah ya ce la yanalu ahdi zalimi, wato ahdi bil imama, wannan alkawarin nawa akan nasbul imama, in daɗa shugaba a cikin addini, a'a, ba kowa zai cancanta ba banda azzalumai. Wannan na amsa maka, nagari daga cikin su zan zaɓi wasu su zama, amma azzalumai daga cikin su ba za su samu ba. Ina fata an fahimta. Da wannan aya da muka ji tana kunshe da darussa da yawa, ga kaɗan daga ciki. Darasi na farko shine cewa Annabi Ibrahim alaihi salam yana da daraja ta musamman a wurin Ubangiji. Darajarsa ta kai yadda idan Allah ya tashi buga misali, to ya kai sai dai a buga da Annabi Ibrahim. Ai ba Annabi Ibrahim ne kaɗai ya cika wa Allah alkawari ko ya cika wa Allah umarni ba, amma Annabi Ibrahim ya kai wanda sai Allah ya ba da labari akan abin da ya cika. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimat. Darajar Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda muka faɗa a baya, ita ce daraja ta biyu bayan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan darajar tasa ta sa har Allah ya ɗauke shi a matsayin khalil. Wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Sannan wannan darajar tasa ita Allah ya ta masa kirari da cewa inna Ibrahim kana umma qanitan lillah hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'ami ijtaba wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa. Daraja 10 Allah ya faɗa a wuri guda duka nasa shi. Allah ya ce shi kansa al'umma ce, abin da al'umma sai sun taru duka su iya yi, Annabi Ibrahim shi kaɗan sai ya tsaya yi. Sannan kuma ya zama shugaba ne a duniya, shi ne umma. Sannan mai tsananin biyayya ne ga Allah. Hanifan kuma shi mai karkata ne akan shirka. An tsaya akan Allah, duk wata hanya da ba ta Allah ba kuma an karkace mata. Walam yakun minal mushrikin, kuma shi ko sau ɗaya bai taɓa shirka ba. Kar ka ɗauka tuba ya shi ba tubabbe ba ne. Tun tashinsa akan daidai yake. Shakiran li an'ami, kuma mai yawan godiya ne akan duk ni'imar da Allah ya masa. Duk wahalhalun da ya sha ɗin nan, da wanda ka sani da wanda ma baka sani ba, amma kullum a cikin godiya yake. Sai Allah ya ambaci godiya saboda wato a cikin tsanani kuma amma ga yawan godiya. Ijtaba, Allah ya ce Annabi Ibrahim Atainahu fid dunya hasana, shi tun a duniya Allah ya bashi mai kyau. Wa innahu fil akhirati lamina salihin. Kai abin da kake nema kenan, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Shi Allah ya gama masa, wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Sannan kuma Allah ya ce daga cikin darajojinsa shine auhayna ilayka, kai daga cikin wahayin da muka yi maka ba za ka gama cikawa ba sai ka bi Annabi Ibrahim kafin ka gama cikawa. An tabi millata Ibrahim hanifa wa ma kana min al-mushrikin. To wannan kaɗan ne daga cikin darajojin da Annabi Ibrahim alaihi salam yake da shi. Kuma Annabi Ibrahim alaihi salam yana da wata daraja da miza ta musamman da Allah ya masa, wanda duk sauran annabawa suna ƙarƙashinsa. Shi yasa da Allah ya daga Annabi Adam sai ya ajiye shi a sama ta ɗaya. Annabi Isa da ɗan uwansa Annabi Yahaya suna sama ta biyu. Annabi Idris yana ta uku. Dukkan annabawa, Annabi Yusuf, Annabi Harun, da inda Annabi Musa yake a sama ta shida. Amma a sama ta bakwai ta ƙarshe shine Annabi Ibrahim alaihi salam yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ya gan shi yana zaune ya jinginu da jikin Albaitul Ma'mur, babban masallacin nan wanda yake daidai da Almasjidul Haram namu na nan na ɗan adam, shi kuma shine Almasjidul Haram na mala'iku. To Annabi Ibrahim yana gaban masallacin yana jingine, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same shi a can. Su mala'iku suna shiga suna sallah, Annabi Ibrahim kuma ya riga ya gama sallah a nan can, ba wurin sallah ba ne, yana hutawa ne kawai a gaban Albaitul Ma'mur. Wannan daraja ai ta musamman ce. Duk sauran annabawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gansu bai faɗi wani yanayi ya gansu ba, amma ce shi sai na gan shi yana jingine a gaban masallacin Albaitul Ma'mur. Kaga wannan daraja ce ta musamman. Sannan abin da zai ƙara maka darajarsa shine sa albarkacin addu'arsa ne muke ci har muka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya zo ya ajiye matarsa da ɗansa, inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram. Sai addu'a ce Allah ya kafa Makka a wurin, faj'al afidatan minan nasi tahwi. Iya abin da aka aike shi ne je ajiye matarsa a wurin ya tafi, amma shi sai ga bari ya ci moriyar abu ya jawo mana arziki. Sai ya addu'a ya ce Allah ka sa nan ya zama matattarar jama'a, ka sa ya zama gari, kuma in ya zama gari ka sa shi ya zama masabatan linnasi wa amnan, ka sa ya zama wurin zaman lafiya ne. Wannan addu'a tun zamanin sa bai addu'a, kuma Allah ya ce ya karɓa. Duk wanda ya ci albarkacin Makka ya ci albarkacin addu'ar Annabi Ibrahim. Sannan ya ce ya Allah, bayan an gama haka kuma wa ba'ath fihim rasulan minhum, Allah ka tayar da manzo a nan gare, ba zai sai dai manzo ya taso daga wani wuri ya hijira ya zo nan ba, a'a, ka tayar da shi nasu ne ɗan gida. Wannan duk albarka addu'ar Annabi Ibrahim. Don haka manzan Allah sallallahu alaihi albarkacin addu'ar Annabi Ibrahim ne. Kaga wannan ai darajar sa da yawa a wurin. Sannan da Annabi sallallahu alaihi ya je ya same shi suka haɗu, tun da zamanin su ba ɗaya ba ne, ya gan shi, ya ga jikansa, ya ga yadda aihuwa ta yi albarka. Da suka zo rabuwa sai Annabi sallallahu alaihi ya ce in ka je ka ce wa al'umma kan na gaishe su, aqri ala ummatika salamu minni, ka ce wa al'umma kan na gaishe su. Mun amsa wannan gaisuwa ko ba mu amsa ba? Allahumma salli ala Ibrahim. Shi yasa duk lokacin da muka zo salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an hada hadda shi. Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ahli Ibrahim. Don haka kaga wannan daraja ce ta musamman ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Daraja ta biyu da zaka gane a cikin wannan aya ta Annabi Ibrahim shine da Allah ya ce rabbuhu, bai ce wa idin tala Allahu Ibrahim ba, zai iya faɗan haka, amma sai Allah ya ce wa idin tala Ibrahim rabbuhu. Ai kowa ya san la yabtalihi illa rabbuhu. To saboda Allah ya fito da cewa Annabi Ibrahim bawa ne na musamman a wurin Ubangiji, ba kaman sauran gaba garin bayi ba ne. Kuma duk abin da Allah ya jingina ga kansa, ya yi idafarsa ga kansa, ai ka san idafatu tashrif. Allah yana jingina halittu gare shi, wato Idafa amma, akwai idafa khassa, akwai idafa khassatul khassa. Idan Allah ya jingina dukkan bayi gama gari, da musulmi su da wanda ba musulmi ba, da ɗan adam da wanda ba ɗan adam ba, shi ma jingina ce ta cewa sun ji daraja cewa su bayin Allah ne. Kamar alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga ubangijin dukkan halittu, haka kowane halitta shi ma ɗan Ubangiji ne. Amma wannan a cikin su akwai nagari, akwai wanda ba nagari ba. Akwai kuma jingina wanda Allah zai yi na rabbu ga bayinsa muminai kaɗai. Kamar yadda Allah ya jera a ƙarshen suratu Ali Imran na masu addu'a muminai: ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. To a can gaba sai Allah ya ce fastajaba lahum rabbuhum. Kaga wannan idafa ce khassa, wato Ubangiji ya jingina su mu'mine masu wannan addu'a gare shi. Fastajaba lahum rabbuhum, da suka ce rabbana rabbana rabbana, sai Allah ya ce rabbuhum, ubangijinsu. Rabbukum a'lamu bikum, rabbukum alladhi yusji lakum al-fulk. To akwai kuma idafatu al-khassa bil khassa, shi ko a cikin mu'minan ma ai akwai iyayen gida, akwai shugabanni, su ne annabawa. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Sauran mu'minai in tastaghithuna rabbakum, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a ce rabbuka. To shi ne nan Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ma Allah ya masa wannan, ya ce wa idh tala Ibrahima rabbuhu. Darasi na gaba da muke fahimta a nan shine da Allah ya ce ya jarrabi Annabi Ibrahim. Wannan shine sunnar Allah kauniya ta yin jarabawa wa mutane. Amma jarabawar da Allah yake yi wa annabawa ta fi jarabawar da yake wa kowa. Allah Maɗaukakin sarki, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce jarabawar da yake wa annabawa ta fi jarabawar da yake wa mabiyansu. Ashaddan nasi bala'an, ashaddun nasi bala'an al'anbiya, wanda suka fi kowa shan wahala da jarabawar Allah, in an zo jarabawa a ba su tambayoyi masu wahala, su ne annabawa. Thumma al-amthal fal-amthal, sai waɗanda suka fi kusa da koyi da annabawa. Don haka malamai magadan annabawa za su sha jarabawa sama da wanda almajiransu za su sha. In dai malamin sunna ne kuma yana kan daidai da tafarkin annabawa, to dole sai ya ga jarabawa. Hanyoyin jarabawan Allah kuma suna da yawa. Sannan sai kuma waɗanda suke bin su, sai waɗanda suke bin su, shine thumma al-amsal fal amsal. To annabawa su ne kan gaba, amma jarabawar wani ta fi ta wani. Sannan jarabawar wani ta bambanta da ta wani, ba dole a yi wa annabawa ko mabiyansu ko sauran mutane gama gari wato jarabawa iri ɗaya ba. Hanyoyin jarabawar Allah suna da yawa. To nan jarabawa sai Allah ce bi kalimat, da kalmomi. Sannan wannan yana nuna cewa in dai kai mumini ne, to ka shirya wa jarabawa kai ma. Kar ka ɗauka idan jarabawa ta samu mutum sai ka ɗauka alama ce ta cewa ya yi wani laifi, ba haka ba ne. Ko alama ce ta cewa ko dai Allah baya son sa ne. Inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum. Idan Allah yana son ka ne ma sai ya jarabe ka. Kar mutane su riƙa ɗauka, mutane da yawa suna ɗauka, wani mutum ya ga musiba sai ɗauka kamar Allah baya son sa, ko kuma wani laifi ne yayi shi yasa jarabawa ta zo. A'a, sanadiyar da Allah yake kama mutum ya aiko masa jarabawa saboda ya aikata laifi ɗaya daga cikin dalilan jarabawa ne, amma dalilan jarabawa guda uku ne. Ɗaya ne shi ne ka yi laifi sai a goge laifin ta ta dalilin jarabawa. Dalili na biyu shi ne wani matsayi za a baka, ba za a baka ba sai an yi maka jarabawa. Dalili na uku shi ne ladanka ya kasa ne. Idan aka barka haka kawai ba za ka je aljanna da iya sujada da ruku'unka ba. Sai a jarrabe ka, sai ka ɗan sha wahala, ka sha kuna. In ka je sai ka ga a cikin akawun ɗinka akwai tarin lada saboda ka nemi kaza ba a baka ba, ko Ka nemi a raba ka da kaza kuma an jarrabe ka da shi, sai a ce a sanadiyar wannan za ka je aljanna. To kaga dalilan jarabawa ba kawai zallan don kayi laifi ba ne. Ina fata ana fahimta. Kuma jarabawa tana iya zuwa da alheri, tana iya zuwa da sharri. Idan aka baka dukiya, jarabawa ce, kaga alheri. Idan aka baka ilimi, jarabawa ce, kaga alheri. Idan aka baka mulki, jarabawa ce, kaga alheri. Haka kuma idan aka ɗora maka talauci, jarabawa ce, sharri. Idan ka nemi mulki ka rasa bayan ka wahala kuma ka cancanta, jarabawa ce kuma sharri. Idan kana kan mulkin aka ƙwace maka, ko tenuwarka ta ƙare, ka so kai tazarce ba ka yi ba, ai sharri ne. Idan aka jarrabe ka da jahilci, shi ma jarabawa ce. To idan ka nemi wani abu ka rasa, kaga mutum zai ɗauke shi a matsayin sharri. To Allah ce duka jarabawa ce, wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Haka wannan yana nuna mana cewa lalle ma mu shirya da jarabawa. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimat. Idan Allah zai jarrabi annabawa, to kai akan me Allah ba zai jarrabe ka ba? Fa atammahunna, sai Annabi Ibrahim ya cika. Don haka jarabawa idan Allah ya maka, yana so ka ci duka ne. Shi yasa ce fa atammahunna. Shi yasa ya ce wa Ibrahim alladhi waffa. Shi yasa Allah in ya turo abu sai yana so a ci duka ne, ba wai ka ci wani ɓangare ka bar wani abu. Ya ayyuhallazina amanu udkhulu fi silmi kaffa. Idan Allah madaukakin sarki ya kawo jarabawa, yana so ka ci duka ne. Shi ne darasin da yake cikin fa atammahunna. Wannan baya nufin cewa idan baka cika ba za ka samu lada ba. A'a, Allah zai baka daidai gwargwadon wanda kai. Saboda inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala, inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Sannan kuma gwargwadon aikin da kai, gwargwadon abin da za a baka. Allah madaukakin sarki ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Ko da gwargwadon zarra ne kai za ka samu, amma abin da ake so shine ka cika. Fa'ida ta gaba shine Allah ya ce qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Duk wanda ya ci jarabawar Allah, ya jira Allah zai ɗaukaka shi a duniya. In dai fa atammahunna, to inni ja'iluka lin-nasi imama. In dai ka cika, to Allah zai baka jagoranci. Jagorancin da Allah zai baka shi ya san wani iri, amma jagoranci a cikin addini kuma babu wani jagoranci da ya fi muhimmanci sama da jagorancin addini. Shi yasa Allah ce duk bayin Allah suna addu'a ma su da ƴaƴansu da matansu akan su zama jagorori akan addini. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا. Don haka mutanen kirki Allah yana mai da su shugabanni a ɓangaren addini idan dai sun cancanci haka. Kuma ka nemi Allah ya wannan addu'a ma mutum yake yi, Allah ka sa in zama jagora a harkar addini, a harkar tsoron Allah. Duk bawan Allah yana neman wannan. Kuma in har mutum ya samu, to alama ce ta cewa shi nagari ne, domin la yanalu ahdi zalimin. Ina fata mun fahimta. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Zan sa ka ka zama shugaba a cikin mutane. Qala wa min dhurriyyati, sai ya ce ya Allah, zuriyata. Wannan ya nuna duk mutumin kirki zai so ƴaƴansa su ma su gaji wannan hanya ta kirki. Duk mutumin banza kuma ba zai so ƴaƴansa su gaji aikin banzansa. Wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali'a alayhi an-nas. Shi kama mummuna mutum ɓoyewa zai, baya so ma a sani. Amma kyakkyawa mutum so yake zuriyarsa ita ma ta bi shi a kai. Kuma wannan yana nuna muhimmancin ka riƙa yin addu'a wa zuriyarka. Annabi Ibrahim ana bashi sai bai manta da zuriyarsa ba, sai ce ya Allah, zuriyata. Ka roƙi Allah ya shirya maka da zuriyarka, kuma idan kana da wani abu na alheri ka roƙi Allah ya sa zuriyarka su ɗora daga kai. Shine wa min zurriyyati. Sannan a darasi na ƙarshe shine Allah ce la yanalu ahdi zalimin. Allah ya ce ban yi alkawari wa azzalumi ba. Azzalumi baya samun imama ta addini. Azzalumi bai cancanci imama ta addini ba. Azzalumi yana iya zama shugaba a fuskar rayuwa ta duniya, amma ba zai zama shugaba ta addini ba. Iskali da za ka iya samu a nan shi ne ana iya samun mutum jagora ne a addini kuma ya zalunci. To amma a wurin Allah, Allah bai yi rajistansa a matsayin shugaba ba. Shi ne ma'anar la yanalu ahdi zalimi. Alkawari na ni mutum yana iya hawa ya zama liman, ya zama shugaba, ya zama tirejara, ana ba shi kuɗi kuma yana ci, yana liman kuma yana halittar mutane, yana jagorancin ƙungiya kuma yana ɗora su akan bid'a, yana shugaba da sunan addini akan wata ƙungiya, amma ƙungiyar kuma ta bid'a ce da barna. To ana samu ko babu? To amma la yanalu ahdullah, alkawarin Allah ba zai same shi ba ko da ya hau kan kujera. Wannan kujerar ku a wurin ku ne ta'tabiruhu imaman, lakin laysa huwa inda Allah Imam. Shi a wurin Allah ba shugaba ba ne. Shi ne ma'anar la yanalu ahdu zalimi. Domin ana magana kan alkawarin da Allah zai zo ya cika wa waɗanda suka zama shugabanni na addini, waɗanda a ƙarshe shugabancinsu yau ma nad'u kulla unasin bi imamihim, shugaban da zai zama zai yi amfani wa mutane, wannan kan la yanalu ahdu zalimi. Amma wannan shari'iyya kenan, amma kauniyar mutum yana iya zama ka gan shi ya zama shugaba amma a zalimi ne. Amma ko da ya zama, to an yi zalunci idan aka naɗa azzalumi kuma ya zama shugaba a addini. Don Allah ce la yanalu ahdi zalimi, don haka bai ma cancance su ba. Ina fata an fahimta. Sannan wannan ya nuna mummunan haɗarin da ke kan mutumin da yake jagoranci da sunan addini kuma yake zalunci. Idan Allah ya je kama shi, Allah zai kama shi akan waye ce ka hau kujerar da na ce kar irin ka ya hau. Waye ce ka yarda ka zama shugaba a ɓangaren addini bayan na ce la yanalu ahdi zalimi? Alkawari na na shugabanci bai shafi irin ka ba, wa ya kawo ka? Kaga bayan hukunci akan zaluncin da ya yi, akwai kuma hukunci akan waye ce ya zama shugaba. Ina fata mun fahimta. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya datar da mu akan tafarki madaidaici. Allah ya albarkace mu da albarkar wannan aya da sauran ayoyin Alƙur'ani, ya sa mu yi aiki da su. Allah ya amfana da mu da abin.